A cikin abin da za ka yi ma mace ka burge ta, ta ji tana son ka, tana ƙaunar ka, tana begen ka, tana tunanin ka idan baka nan. Idan ka yi tafiya kullum tunaninta. Idan ko Allah ya ɗauki rayuwarka irin wannan ne za ka ga sun daɗe ba su yi aure ba, saboda suna tunanin samun miji irin shi.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar mu ta MTN. Lamba ta Zen za a kira tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 na dare cikin yarda Allah. Muna fata a yi ta haƙuri da mu, a yi ta ba mu uzuri. Mutane ne muke tare da su kala-kala. Mun ce mutane kuma mutane sun karɓa, to kuma dole sai an yi haƙuri da mu. Allah shi datar da mu. Ba za ka taɓa burge ta ba, ba za ka taɓa yin abin da za ta ce gara da aka yi ba. Duk abin da za ka yi a matsayinka na ɗaya namiji da za ka yi ma 'ya mace, ba za ka taɓa burge ta ba. Kama shirya, in za ka saurara, ka saurara ka ji. Ba abin da za ka yi kai ka burge ta. Haka halittarsu take. Suna da rauni, suna da tausayi, suna da jin ƙai mata, amma iya shegensu da sheɗancinsu ya fi naka. Kaga dai sun tara siffofi na muru'a, na mutunci, wanda duk mutumin da ya haɗa su ya rabauta. Farko a ce kana da tausayi, kana da mutunci, kana da kyauta, kana da sakin fuska. Wannan abubuwan duk mata sun tara su, amma ba wanda ya kai su shiɗanci da kisisina. Wallahi baka san mace ba ne har yanzu. Allah, kana jin sunan mace ne kawai a baki. Ka roƙi Allah ya baka abin da za ka yi ma mace ka kyautata mata iya abin da kake ganin za ka iya yi na ciyarwa da shayarwa, tufatarwa, koyar da addini, sakin fuska da wasa da ita. Su fa in shekarunsu 100 da ɗoriya ne, hankalinsu bai wucewa kamar daidai da yarinya 'yan shekara 4. Haka Allah ya yi su, saboda Allah ya halicce su, ya san ko su suwaye. Shi yasa ya ce ga yadda za ka zauna da su. Za ka ba ta ci, ka ba ta sha, ka gina mata gida, ka sai mata mota, ka ba ta kuɗi, duka baka burge ta ba. Ka san da za ka burge ta? Wasu yanzu suna nan sun kasa kunnuwa su ji ta ina za a burge ta. To za ka ji ta inda za ka burge ta. Saduwa ta gado, kwanciyar aure, shi ma ba shi za ka burge ta ba. Yana daga cikin abubuwan da ake burgewan kaɗan burge ta. A cikin abin da za ka yi ma mace ka burge ta, ta ji tana son ka, tana ƙaunar ka, tana begen ka, tana tunanin ka idan baka nan. Idan ka yi tafiya kullum tunaninta. Idan ko Allah ya ɗauki rayuwarka irin wannan ne za ka ga sun daɗe ba su yi aure ba, saboda suna tunanin samun miji irin shi. Wannan abu ɗaya ne tak, ba biyu ba. Maganar mu'amalayya ta aure ita ma za ka iya burge matarka, wannan na ɗan wani lokaci ne, lokacin da take sha'awa, Ka biya mata buƙatar ta yadda take so, to za ka burge ta, za ta ji daɗi, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Amma lokacin da ba ta da sha'awa ba, ko ka zo da biyan buƙatar taka ba, tana tattaɓa baki, tana zuzzumbura baki. Haka nan za ka biya ma zumbure zumburen, ta san dai kawai za ta biya ma buƙata saboda aure ne, ba yadda ta iya. Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ka burge mace, amma ba wani abu. Ka sa abin da za ka yi ka burge matarka? Abubuwa ne kamar haka. Abu ɗaya ne mai reshika guda huɗu. Duk tsufan matarka, ka ce mata tana da kyau, ko te kwalliya ko ba te kwalliya ba, ka yaba mata. Na biyu, ka riƙa shi mata albarka a gaban idanta. Allah ya miki albarka, Allah ya ji kan mahaifanki, Allah ya shirya miki yaranki. Yadda take kike min wannan abu, Allah subhanahu wata'ala ko bayan ba raina, Allah cikin 'ya'yanki ya taso da wanda zai riƙe ki ya rungume ki. Na biyu kenan. Na uku, idan ta yi abinci ka yaba abincin ko bai maka daɗi ba. Ba kwa ma mata adalci. A lokacin da suka yi abinci mara daɗi sai kun yi magana, amma idan suka yi mai daɗi ba kwa magana. To ya haka ba balansi. Na ƙarshe, wasa da ita, sakin fuska. Ka riƙa sakan ma matar ka fuska kana wasa da ita. Maza, ku riƙa wasa da matanku don Allah. Wannan girman kai da wannan izza da girma da Allah ya baka a matsayinka na namiji, don girman Allah ka ɗan raba shi kashi biyar, ka ɗan zubar da kashi biyu ko uku, ka sakan ma matarka fuska, ku riƙa wasa da ita. Wasa da mace shi yake sa ta ƙaunace ka fiye da komai a duniya. Sakin fuska da wasa da ita, ka kama ta, ka goya ta, ku yi kokuwa, ka tsunkule ta, wannan abin ya fi ma mata komai daɗi a duniya. Duk abin da za ka ba su a bayan wannan yake. Ba dariya za ka yi ba, kai da kake ɗauka na, ka je ka gwada ne, ai kana da matan. Eh? Ni na gwada, eh. Ku yi haƙuri, mai kyamara ne yake tambaya na, wai kai ka gwada? Ni na gwada. Kuma ina yi, ba wai gwada ba nake ba ne. Wallahi. Ka tsunkule ta, ta tsunkule ka, kai kui kokuwa. In gidan da faɗi a yi tsere. Wannan abin ya fi ma mata duk abin da za ka ba su a duniya. Ku je ku tambayi matan. Kuna da matan, ku je ku tambaye su. Wannan shine abin da za ka burge mace. Amma maza, maza na rasa irin wannan kibir, kibir. Wai shi ma zai mata laifi, amma ba zai ma iya bata haƙuri ba. Ya san ba shi yake da gaskiya ba. Zamantakewa aure ba, ba fa siyo ta aka ce ka yi ba fa. Amma na ce aka baka. Ku dubi kyawawan misalai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manawai. Mu fa musulmai ne, kuma masu ƙoƙarin koyi da manzon rahama. To ku je ku bibiyi tarihin manzo da sahabbai da shugabanni na ƙwarai da suka gabata, ya suka mu'amalanci iyalinsu. A ci abinci tare, a yi wanka tare, a yi hira tare, a yi kaza tare. Ya za a yi mace ta manta ka? Ya za a yi mace shauƙin ka ba zai dame ta ba duk inda ka shiga? Ya za a yi mace ba za ta yi kishin ka ba? Allah ya sa mu gyara. Allah ya sa mu gyara. Wannan muna yi ne domin abubuwan da suke tafiya a cikin gidajenmu na Hausa Fulani, kowa ya san irin abin da ake yi. Abu ne a buɗe. To ai ta ragewa, so muke ai ta ragewa, ai ta ragewa, ai ta ragewa. Yanzu nan muke gaya muku cewa muna da mata da maza, 'yan mata da zawarawa masu buƙata aure. Wata in ka ji abin da zai fito daga gidan mijin, Allah sai kai mamaki. Komai saki, kaza saki, baki kai mun ruwan wanka ba da wuri, kaza kaza, na saki ki.
Wace ki kaza kaza da sake ki. Kai dai Bahaushe komai saki. Sakin ma baya da wani abu, kawai daga an abu magana da magana, na sake ki, na sake ki. Za ka haifi 'ya'ya, kai ma yanda kai kake wulaƙanta 'ya'yan wancan ka saki wancan, za ka gani ba baki muke maka ba. Ka riƙe amana. Abubuwan da ya kamata kai faɗa kai faɗa, abin da ya kamata ba kai faɗa ba shi ne. Komai saki kawai dan kana ganin kana da kuɗi ka tara, ka saki wancan za ka je ka auri wancan. Allah ya shirya da mu. Allah ya sa mu ɗauki wannan nasiha. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Allah ya mana albarka duk inda muke. Ma'assalam.